Shekara 1446, wanda yau ita ce ranar 11 ga watan biyu, shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem Learning Center, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Mufsidatul Qulub. Idan 'yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 33 ko? Haka ne? Darasi na 33 a cikin wannan littafi na Mufsidatul Qulub. To, a baya mun ji menene at-taraf, wanda shi wannan at-taraf, kamar yadda aka sani, wata rayuwa ce da mutum ke ɗauka wa kansa, domin duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai nuna wa bawa, babu ko shakka Allah ya nuna wa bawa. To wannan attaraf rayuwa ce ta wadaƙa, duk da dai abin da muka fi so kenan, rayuwar jin daɗi, ko ka ce rayuwar yadda aka dama. So mun riga mun wuce wannan gaba. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi ne a shafi na 31 ko 21? 31 ko? Yawwa. Zai magana ne akan zammu tarafi fil Qur'anil Karim, zargin wato facaka ko ka ce wadaƙa a cikin Alƙur'ani, yadda Alƙur'ani ya zargi rayuwa ta wadaƙa, rayuwar jin daɗi ko rayuwar yadda aka ga dama. Zamma Allahu ta'ala tarafa fil Qur'anil Karimi fi iddati mawadi'a. Allah ta'ala ya zargi rayuwar jin daɗi, rayuwar holewa, rayuwar morewa ta wadaƙa, irin rayuwar nan ta facaka. Allah ya zargi irin wannan rayuwa a cikin Alƙur'ani wurare daban-daban. Muna gane wannan ko? Wurare daban-daban. Duk abin da Allah ya zarga ya nuna maka abin nan baya da kyau, kuma babu alkhairi a cikinsa kenan, tunda Allah ya zargi shi. Muna ganewa ko? Qala Allahu azza wa jalla fi wasfil kufari. Allah mai girma da ɗaukaka yana faɗi a lokacin da yake siffanta kafirai, ya ce wattaba allazina zalamu ma utrifu fihi. Na'am. To ko na tsallake ko? To na'am, awwalan na ɗaya, barakallahu fika. Allah ta'ala ya ce at-tarafu min sifati zalimina wal kafirina. Rayuwar wadaƙa, rayuwar facaka na daga siffofin azzalumai da kafirai, waɗanda suke ɗora wa kansu sai sun rayu yadda suke so, da yawa za ka samu azzalumai ne. Ana ganewa? Wato waɗanda suka ɗora wa kansu rayuwa ta facaka ko ta wadaƙa, to ba sa iya yin haka sai sun yi ta'addi zuwa ga zalunci. Dama waɗanda su ba sa kan addini ai su ne kafirai, su ba sa kan addini. Shi kafiri ai ba ya da haramun, ba ya da iyaka, ba ya da doka. Shi yasa Allah zai ce kamar dabbobi suke, a wani wuri ya ce sun mafi dabbobi mai bacewa, saboda ba shi da ainihin wata ƙa'ida. To sai kuma wanda yake azzalumi. To wannan siffa guda biyu to dai siffofi ne na waɗanda suka ɗora wa kansa rayuwar jin daɗi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wajen siffanta kafirai, wata ba allazina zalamu ma utrifu fihi. Waɗanda suka yi zalunci sai suka biye wa abin da aka buɗe masu na jin daɗi. An buɗe masu jin daɗi sai suka biye mashi.
Ai wannan duniya annabi bai ɓoye mana ba, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ala ku saurara, ta wannan duniya ya ce hulwatun khadira. Annabi ya ce duniyan nan koriya ce shar. In baka gane ba, Bahaushe ya ce budurwa wawa, ko ba haka ba? Annabi ya ce koriya shar, tana ba kowa sha'awa. Wa inna Allaha mustakhlifakum fiha. Allah ta'ala zai zaunar da ku a wannan duniya, ya ba ku damammaki na mulki, dama na ilimi, dama na dukiya, dama na kaza, dama Allah zai ba ku damammaki. Fayanzura kaifa ta'malu. Allah zai sa ido ya ga yaya za ku tafiyar da rayuwarku a wannan duniya. Za ku tafiyar da rayuwar akan dokokin da ya ɗora ku a kai, ya yi muku iyaka da wasu abubuwa, ya yi muku kashedi kan wasu abubuwa, ko za ku ƙetare ku ba abin da kuke so. Mun fahimci magana? To su waɗanda suka yi zalunci, wata ba allazina zalamu ma utrifu fihi. Waɗanda suka yi zalunci, nan zalunci ma'ana ƙetare iyaka. Waɗanda suka ƙetare iyaka suka zama azzalumai, to sai suka biye wa daɗin da aka ba su a wannan duniya, wa kanu mujrimina, suka zamanto mujrimai, suka zamanto mutanen banza. Ana ganewa? Mutum ya zama mutumin wofi, yana ji yana gani. Fassarar wannan aya, ƙala ibn Jaririn, Ibn Jarir yake cewa rahimahullahu, ya ce inna Allah ta'ala akhbara, lallai Allah ta'ala ya ba da labari, annal ladhina zalamu anfusahum, waɗanda suka zalunci kawunansu, suka yi wa kawunansu ta'addanci, suka yi wa kansu zalunci, min kulli ummatin salafat, cikin kowace al'ummar da ta wuce, kafaru billahi, abinda suka fara yi na farko, yi wa Allah tawaye, yi wa Allah me? Tawaye, yi wa Allah taurin kai, da yi wa Allah tsaurin idanu, da yin watsi da waye ma Allah ɗin. To farko kafaru, sannan ittaba'u ma unziru fihi, sai suka bi abinda aka sanya musu idanu a kai, abubuwan da aka ɗaga masu, aka ɗan ɗaga masu ƙafa a kai, aiko sai suka biye, suka zurma. Min lazzati duniya, na jin daɗin duniya. Na me? Jin daɗin duniya. Wani lokaci dai da yake dai ba wanda malamin addini malam da wuya ka samu da ya kashi san rai.
Ittaba'u ma unziru fihi min lazzati dunya.
Min lazzati duniya. Lazzati ko? Ma unziru fihi min lazzati duniya. Haka ne? Abinda aka ɗaga masu, aka sa masu idanu a kai, aka buɗe masu na jin daɗin duniya. An gane magana? Ai wannan duniya Allah bai batta ba ba daɗi. A'a, ya sako abubuwa cikinta na daɗi daban-daban. Kuma ka faro daga kan Annabi Adamu, cewa aka yi wa kula minha haithu shituma ragadan haithu shituma. Daga ƙarshe dai wala taqraba hadhihi shajara. Komi an yadda ku ci, Allah ya ce wannan kaɗai ne ba a yarda ba. Muna ganewa? Abu 10 a ce ka ci 9, ɗaya ka bashi. Shaiɗan ya zo ya ce kai ma na hakuma rabbukuma an tilkuma shajara. Ai Ubangijinku bai hana ku cin wannan bishiyar ba mai daɗin kenan ai, illa an takuna malakai ne, sai dan kar ku zama mala'iku, aw takuna min al-khalidi, ko ku dawwama. Daga ƙarshe wa qasamahuma bikum inni lakuma lamina nas, ya rantse masu, ya rantse cewa wai Allah ya ce maka wani kuma ya zo ya ce wa qasamahuma, ya rantse inni lakuma lamina nasihi. Daga ƙarshe fadallahuma bi gurur, ya batar da su da rudi. To haka duniya take, abubuwa da yawa ne makamin shedan. Shedan baya da makami da ya wuce duniya.
Wajen halakar da ɗan adam. Shi yasa za ka ga mutum ya sai da duniyarsa, ya sai da lahirarsa gaba ɗaya, yana rigima kan duniya. Ya sai da lahirarsa gaba ɗaya, shi kansa ya ɗeba tsammanin a lahira zai zama wani abu. Don haka duniya kawai kanta yake magana, idon sa a rufe, ita kawai yake bi. Ya iya yin ƙarya don duniya, ya iya yin zamba don duniya, zai iya kisa don duniya, zai ci amana don duniya, zai yi duk abin da baka tsammani, zai yi tsafi don duniya. Kai, duk abin da ake na bala'i ai ana yi ne don me? Domin duniya. Duniya hulwatun khadira, annabi ya ce koriya shar, Allah zai sa ido ya gani. To waɗanda suke sun yi wa Allah tawaye, kamar yadda Ibn Jarir yake fassarawa tafsirin sa, ya ce waɗanda aka ɗaga masu da dama min lazzati duniya, na wannan jin daɗin duniya, fastakbaru an amrillahi, sai suka yi girman kai daga bin dokokin Allah. Jin daɗi ai yana hana bawa bin umarnin Allah. Ana ganewa? Yanzu fa mutum zai zama gwamna, sai ya riƙa ganin ya fi ƙarfin ya bi doka Allah. Jiya ba kowa ba ne fa, ɗazu ne aka yi zaɓe, aka zaɓe shi da ‘yan rigar jikin shi ya zo ya zauna, da ya juya nan ya juya nan sai fara ganin shi ma wani ne. Ba haka ake samu ba? Jiya jiya ba kowa ba ne, yau ya zama gwamna, ko yau ya zama sanata, ko yau ya zama reps, ko ba haka ba ne? Ya canja abokanai, ya canja dangi, ya canja nambar waya, ya canja abin da zai canja. Yau ya zama abin da ya zama, addinin ma da yake ya aje gefe. Duk wanda ka ga ya hau mulki amma bai daina addini ba, to wannan ka shaida yana da imani ƙwarai kuwa. Ya hau mulki bai yi watsi da addini ba, bai ja baya akan harka addini ba, to ka shaida yana da imani. Akwai wanda mulki ko yawan kuɗi da yake samu yana mantar da shi Allah gaba ɗaya, zai manta da Allah. Shi yasa idan ka zo kana maganan Allah, mamakin ka yake yi, wai me ke damun kwakwalwarka, har yanzu kai baka manta da Allah ba? Shi abin da yake gani kenan. Shaidan ne. Idan shaidan ya lallaba ya ruɗi annabin Allah, annabi Adam, tare da matarsa Hawwa, malam kowa ya ta kansa. Ana ganewa? Waɗanda aka buɗe muwamilla zati duniya, ɗan jin daɗin duniya, fastakbaru an amrillahi, suka yi girman kai daga bin umarnin Allah, wa tajabbaru, suka yi tsaurin ido, wa saddu an sabilillahi ko an sabilihi, suka ainihin doge, suka kange suka kare mutane daga hanyar Allah. Wani fa idan ya samu kuɗi, to duk yadda za a rusa addini sai ya yi. Kwarai kuwa, duk wannan rabe-raben da kake gani ana raba malaman addini, a raba kansu ko a haɗa su faɗa, kar ka ɗauka wai yana faruwa ne haka nan. Ba malaman ba ne suke so su faɗa, haɗa su faɗa ake yi. Ko ba gane ba? Wannan ɗan mijijin majalisin da kake gani namu, wannan ɗan jaririn majalisi, yau da wani zai zo da 'yan daloli ya tsaya ya ce wannan na bayar ne a raba tsakanin mai karantarwa da waɗanda ake karantarwa, ina mai tabbatar maka ran nan majalisin ko bai fashe ba zai bar baya da ƙura. Ina gaya maka wannan domin a lokacin duk wani tarihin sahabbai da zuhudinsu ran nan an manta, dalolin nan kawai ake kallo, illa man rahima rabbuka. An lura? Masallacin da na kai shekara 10 ina limanci, komi ni nake yi, duk rigima in mutuwa aka yi za a kira ni, in wane ne wani ko zakka ya fidda da yar dala 100 da waye dan haɗa wasu yan abu a envelope, wallahi kafin na zo an raba. Ba abin dariya ba ne. Ai addinin ba shi ba mu san shi ba, ai gani muke kamar mun san musulunci. In dai za a aje maka gawa don an yi mutuwa, amma a kawo kuɗi a raba, kai ka san akwai matsala. An lura? To shi yasa ne mana misali, kar in kai karatun nesa. Wannan majalisin namu, idan wani yana so ya tarwatsa majalisin, Sai ya zo kamar ya zo ba ku sadaka. To waɗannan malaman addinin namu da muke ga ana haɗa su faɗa, haka ake musu. Sai waɗanda suke maƙiya Allah sai su raba kansu gida biyu. Ku ku je ku ce ku ne na wane, kuma ku je ku ce ku ne na malam wane. Ban so in kama suna. An lura? Ku je ku ce ku ne na wane, kuma ku ce ku ce ku ne na wane. Kai ka tuttulo mai kaza ta nan, kai ma ka tuttulo mai kaza ta nan. Sai malaman su aje koyar da addini su koma rige-rigen tara kuɗi. Wannan ita ce gaskiyar ai. Idan aka tashi za a ba da kujeran Makka, an san ku 10 ne, sai a ba da kujera 8. Don haka mai ƙarfi ya je, wanda bai da ƙarfi ba ya zauna. To yana nan a zuciya ya ƙullaci abin. Kafin waɗancan su dawo Makkan ya gama shirya yadda za a fasa tafiyar. Shi kenan, dama wancan aikin da ya kawo shi kenan, ya fasa tafiyar. Amma ba zai iya ba sai ya musu irin wannan hanya. Ai an gane magana. Wani lokaci sai a ƙirga ko 20 ne, sai a ba da buhun shinkafa 15. Ai an sani ana so ne a fasa ku ai. To dama tarbiyyar sama-sama ce. Da tarbiyyar ta kafa a zuciya, ba tarihin sahabbai muke karantawa ba, an musu jina-jina, an same su ga sunan jina-jina, aka kawo ruwa na farko ce a ba na biyu, gashi ruwan ɗigon ruwa yake nema ya sha kawai ya samu ya mutu da sanyin makogwaro. Na gaba ya ce a ba na gaba, na gaba ya ce a ba na gaba. Ai su sun gane karatun manzon Allah ne. Mu yanzu mu fahimci karatun ba, gani muke kamar mun fahimta, amma ba mu gane ba hakikatan, ba mu gane ba da sauran tafiya. Don haka da kaga ana rigima kaza zaka ce to yanzu mun gane. Shine saddun an sabilillahi, hana addini ya gudana. Wasu da sun tashi sai ya gama duniyancinsa, ya gama lalacewa, gwamnati ma ta gaji da shi, ta sallame shi, ba ta da buƙata aikinsa, sai ya dawo masallaci ce shine ciyaman na kwamitin masallaci. Ba haka suke wa addini ba. Ya zo bai iya bambancewa tsakanin malami da wanda ba malami ba. Shi a wurinsa malami shine wanda zai yi wa'azin da ya mai daɗi a rai. An lura da haka shine malami, shi za a ba dama ya abin da ya ga dama. Yana da wahala ka je wani masallaci daga cikin masallatan musulmi baka tadda waɗannan tsoffin ma'aikatan gwamnati da sunan 'yan kwamiti sun haɗa fitina ba. Yana da wahala, ba a ce ko ina ba, amma malam inda suka jona fitina a ciki shi yafi yawa. Inda kaga ana zaune lafiya, inda limami ya sallama masu, yana yin irin sallar da suke so, ba irin sallar da Allah ke so ba. Yana yin irin tafiyar da suke so, ba irin wadda Allah yake so ba. Idan liman ya sallama ya zama raƙumi da akala, sai ka ji shiru. Don haka misalin duniya misalin lahira, mu ne shugabanni a can, a nan ma mu ne shugabanni. Wani wuri fa aka samu jara'a sai a ce liman idan ka yi huɗu ba yana da kyau ka zo ka karanta wa kwamiti su ji. Ka zo ka karanta wa kwamiti, wai ɗan kwamiti yake ga wa liman in ka yi huɗu ba yana da kyau ka zo ka yi briefing kwamiti, so su ji me kake so kai magana a kai, idan suna da suggestion ne ko menene, wai wani turanci ne shi ko haka, in suna da wani abin da za su faɗa su faɗa. Ai ba haka ya kamata ai ba, sai ka shiryo huɗu ba ka bashi. Shi kuma tun da leburanka ne ya hau ya ce to ga huɗubar da kwamiti suka ainihin rubuto in karanta muku, ni ɗan aike ne, don haka kwamiti sun ce in karanta muku wannan huɗuba, alhamdulillahi. Ko ba haka ba sai a karanta.
Ai ba su iya rubuta.
Wasu suna iyawa in an yi sa'a, in an yi sa'a. Ai duk abin da kai baka je kayi ba wani ne zai yi, to ba shi yayi abin da zai iya. Ko mota ko ka shiga wani yana tuƙi kana yawan mai gyara, ƙarshe ka kifar da ku. Eh? Ban san ko shine hikimar da yasa jirgin sama baka ganin mai tukin ba, saboda karkata mai wani yana iya cewa ya za a karkata haka, bai san hikimar ba amma yana so ya gyara, sai zan ba a ganin mai jan jirgin, sai dai kawai ta tafiya. Mota ana tafiya kaucewa rami, to makaho ka ba motar? Allah ka gyara zuciyarmu.
Waɗanda suka lalace, suka yi tsaurin ido, suka hana mutane bin hanya Allah. Wa zalika annal mutaraf, ko annal mutarafa fi kalam al-arab, wanda wato abinda ake ce ma itraf, at-taraf harshen Larabawa, huwa al-mun'im, shine dan jin daɗi, dan wadaƙa, dan jin daɗi, allazi qad ghudhiya bil ladzati, wanda ya riga ya ciyar da kansa da daɗi, daɗi iri iri. To kaji yunwa, kai kake yunwa. Waɗancan mutane ba su san ana yunwa ba, ba su san ana yi ba, abinda suka ga dama shi suke yi. Yau ɗin nan a gidansa za ga abinci ba kalar da babu, a fito da wannan a cinye, a fito da wannan a cinye. Da ma dukiyarsa ce da sauƙi, da yawa dukiyar al'umma ce ita ake wannan abin da ita. Wannan ɗaya kenan. Saniyar na biyu, attarafu sababun li azabil akhirah. Rayuwa sakewa zuciya ko sakewa rai jin daɗi dalili ne da zai haifar wa bawa azaba ta lahira. Ana ganewa? Azaban lahira. Allah ta'ala yake cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun. Aka samu wasu mutane, wata jama'a suka maye bayan waɗancan masu imani da aka yi bayani a surar. Wasu irin mutane suka maye, su ko aikin nasu ada'us salata. Farkon abin da suka fara yi, suka wulaƙanta sallah. Ba su santa ba a ilmance, ba su iya ta ba a aikace. Ada'us salata, suka wulaƙanta sallah. Ya kamata babu abin da ya kai sallah daraja a cikinmu. Ko sani aka yi masallacinka kana daɗewa a sallah, sha limamin nan mai daɗewa, ba haka ake faɗi ba? Ada'us salata wattaba'u shahawat, suka bi sha'awai sha'awai, sha'awar gida, sha'awar mota, sha'awar mata, sha'awar 'ya'ya, sha'awar jin daɗi, sha'awar kaza. Suka bi sha'awai sha'awai. Fa sawfa yalqawna ghayya, da sannu za su haɗu da wutar ghayya, sunan wuta ne. Qala Ka'abul Ahbar, Ka'abul Ahbar ga abin da yake faɗi, wani ba Yahudi ne, yace wallahi inni la ajidu sifatal munafiqina fi kitabillahi azza wa jalla. Yace wallahi na samu siffofin munafukai a littafin Allah wanda muke karantawa. Su wane ne munafukai? Yace sharrabina lil kahawati, waɗanda suke shan giya, waɗanda suke shaye-shayen giya. In ka ji ana giya haramun a gidan talaka kenan, amma waɗancan ba su ma san ana yi ba. A fitina wa mutane wai an hana sai da ƙwaya a ƙasa. Duk jihar da za ka ga wasu mutane da 'yan jajayen kaya, wai suna ƙwaƙulo motocin da ke da ƙwaya. Mota ta yi lodi za ta Kano, a sauke lodin gaba ɗaya, a dudduba a dudduba, a ɓata musu lokaci, a sake ɗaura kayan a maida, domin a kansu doka take aiki. Wani ya zo wucewa ba wanda ya isa ya duba motar shi, ya sa ɗan baƙin gilashi ya ɗaga sama, da ya ɗan sauke ya kalle su sai su ba shi wuri, alhali shi ne ɗan ƙwaya na gaske. Ba haka abin ke tafiya ba? Duk wani check da ake yi, a ce ga wani checkpoint, waɗannan masu yawo da mashina 'ya'yan manya, wa ke kama su? Me ke cikin mashin nan? Ana ganewa? Me ake yi da wannan mashina? Da ina da ina ke shiga? Ya kamata a bincika. Waɗannan manya-manyan motoci ire-irensu ga su nan, me ake da su? Jama'a muna ganewa? Ko jirgin sama za ka shiga, in ka ga ana duba kayanka kai ba kowa ba ne. In ka ga ana duba kayanka kai ba kowa ba ne. Amma idan wani ƙwaro ne kai, ba wanda zai kalle ka. Muna ganewa? To ga abin da yake faɗi. Yake cewa sharrabina lil qahawati, mashayan giya, kamar ga ya can ya fassara, yace tarrakina lis salawat, masu barin salloli, sallah sai an ga dama. Wannan abin da ake faɗi wasu yara sun yi a ɗaya daga cikin jihohi, jihar ce ban riƙe ba, amma ɗaya daga cikin jihohi, ɗan siyasa Gwamna ko manyan 'yan siyasa sun aiko za su zo masallacin sallah. Don haka liman ya jinkirta sallah da sama da rabin awa. Ana jiran waɗannan manya su zo sallah. An lura? Don haka aka daɗe ba a zo sallah ba. Matasa suka ɗebi gungun matasa suka koma gefe suka yi azahar suka wuce gida. Wannan matsala ce abinda matasan suka yi, liman bai tada sallah ba ranar Juma'a, su je su yi azahar, sun saba wa Allah, kuma sun saba wa manzon Allah, sun saba wa sunna, kuma abinda suka yi laifi ne. Shi kuma liman abinda ya yi na jiran wasu mutane 'yan siyasa, to ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah, ya saba wa sunna. An lura? Addini ba a jiran kowa. Sai Allah ji kan Sheikh Ahmad Algarkawi, shi a masallacin shi ma ba kofan gwamna, irin kofan nan yau babu. A kuma duk wanda ya shigo, waɗanda ke tsayen nan za su nuna ma inda za ka zauna. In sahu bai cika ba, ba ka zuwa ka faro a inda ka ga dama, sai dai a nuna maka inda za ka zauna. Haka ake, ka je ka gani. Duk inda ka ga masallaci ya lalace, malaman ne, ko kuma masallacin ba na malaman ba ne, malaman da ke riƙe da masallacin leburori ne, kamar da yadda muke na Abuja. Har mutum ya zo na ce ma wai akwai masallacinsu, akwai masallacinmu, akwai masallacinka. To Allah, ai addini ya lalace. Inda 'ya'ya ne mu masu zuciya, duk masallacin da ba na Allah ba duk mu bashi, a nemi limamin da zai riƙe shi a rasa. Ai dai duk ƙaryar mutum sai liman ɗin ko? To amma ina, idan wani ya ce ba za a yi ba dan an saba ma Allah, wani sai ya tsalle ya fada, tunda mayunwaci ne. Ba haka tafiya take ba? Ai malama addini ba a taka su sai in sun lalace. Iyaka abin da ke wajen waɗannan mutanen ba duniya ba ce, to ba a so. Daga ran da mai da'awa ya ce bai san duniyar da ke wajensu, ya zauna lafiya. Ba a ce a musulunci a rabe da masu mulki ba, ba a tare da su 100% ba daidai ba ne, saboda wa zai faɗa musu gaskiya ya jawo hankalinsu? Amma kuma shige musu 100% har ma a ba su addinin suke tafiyar da shi, wannan kuma ya saba wa addinin musulunci. An lura? Masallaci mu ba za mu iya sayan kafet ba sai su. In an tashi ɗaukar nauyin mai tafsiri su za su yi, abincin da za a yi su za su yi, gwargwadon yadda suka taimaka, gwargwadon yadda za su tsoma baki a tafiyarwa. Ana ganewa? So idan muna so addini ya tsaya, dole mu tashi tsaye mu yi wani abu. Idan kuka iya riƙe addini, hatta abin da mutane suke yi, malamai sun lalace kaza kaza, to ai ku kuka kyala malaman suka lalace, ko ba haka ba? Yau a zo a ce maka malamin ku ya biya mai umara, wa ya biya mai haji, sai aka ga waɗancan suka biya mai haji, ku kun kasa biya mai haji, sai ku kuke zuwa kuna dawowa. To radda waɗancan suka zo suka biya mai haji, sun fara sai malamin ku. An lura? Saboda al'insanu asra mana hasana ilayhi. Shikenan sai ga koma bin shawarar wancan yana aje ta ku.
Malam, fassara wannan a wannan larabcin da kai shi muke so mu ɗan ji.
Eh.
Al-insanu ɗin nan da ka faɗi.
Al'insanu asra man ahsana ilayhi. Shi mutum dan bursuna ne ga wanda ya kyauta mishi. Duk mai kyauta ma daga asiru, ba shi ne dan bursuna ba, to dan adam dan bursuna ne ga mai kyauta masa. In dai ga mai kyauta masa yau da gobe, to zai zama mai shine asra man ahsana ilayhi. An lura? Bai yiwa ku kyala malaman ku da yunwa, wani ya riƙa ba gane wannan? Al'umma ce bata shirya ta riƙe malamanta ba.
Assalamu alaikum.
Don haka ake siyan malaman.
Allah wata malam, tambaya ce
Na.
akan wannan abin da kake faɗa yanzu.
Na.
Idan muka kula da magabata a riƙe masallaci, samar kamar yadda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu lokacin da aka ɗauki shugabancin al'umma, Annabi alaihi salam aka ɗora mai.
Eh. Na.
Ta rana sai ya fito zai tafi kasuwa. Tambaye shi ina za ka? Ya ce to ai ba zai yiwu ba, ba zai iya rayuwa ba tare da
Ya riƙe kansa ba.
ya riƙe iyalin shi ba.
Haka.
Shi ne maƙasudin da ya sa aka yanka mai albashi Ya zauna ya ci gaba da gudanar da abubuwa na gudanarwa.
Ya fito.
So a ƙasar Hausa, Allah ji kansu Sardauna, idan akwai ɗan tasgaro da suka samu shine makaranta Ƙur'ani da sauran ire-irensu.
Eh, to.
Ba a including ɗinsu ba a tsari na gwamnati, mutum zai je shekara da shekaru.
Na dai gane saƙonka a takaici. Eh, na gane saƙonka. Abin da ake cewa a nan shine su Sardauna sun yi abin da suke yawa ne, amma ba su isa ba su saka malamin allo, alaran matsangaya, ba a isa ba a sa shi albashin gwamnati, ba a isa ba. An lura? Ba zai yiwu ba. Liman a sa shi albashin gwamnati ba a isa ba. Suna son su yi abin ya fi ƙarfinsu, bai yiwuwa. Saboda ai an daina mana direct ruling ne, aka koma indirect ruling. Ko a lokacin umarni suke karɓuwa daga Ingila. An lura? Ko yanzu wanda baya karɓo umarni daga Ingila za a tutsura da shi. Idan na ji malaman tsangaya, alarammomi suna cewa gwamnati ta ɗau nauyinsu mana, su ma a riƙa ba su abinci yadda ake ba yaran firamare, a riƙa ba su, a riƙa kula da makarantunsu kamar yadda ake da yaran firamare. Ina tausaya masu, domin suna kira ne zuwa ga abin da ko dai ba zai yiwu ba, ko kuma ya zama dalilin rushewar tsangayu. Ku gane bambanci abin da ke faɗi. Gwamnati ba zai taɓa yiwuwa ta tallafa wa ƙur'ani ba, ta tallafa wa makarantun ƙur'ani bai yiwuwa. In ko ta yi, to za ta karɓe makarantun. Tunda ita ke biyan makarantun, ai za ta sa cikin tsare-tsarenta na biya ko? To yadda ta kai wa NUBA doka, haka za ta kawo ma 'yan tsangaya mai doka. Ku lura, shi kuma tsarin tsangaya tsari ne sai ɗan tsangaya. Idan kai ba ɗan tsangaya, kaga malaman tsangaya ɗin da kake gani, malaman allo, kai a naka ba su san abin da suke ba ko? Wallahi sun fi kowa sanin abin da suke yi. Wallahi ina gaya maka wannan. Mutumin da ya tsaya wa Ƙur'ani ya san yadda za a haddace shi ya zauna kyam, wannan ya wuce ka ce bai san abin da yake ba, ya wuce haka. Sannan bayan ya haddace shi ya zo ya harji, ya riƙe harji ɗin nan da gaske. In ya fara kaza kaza ne, in ya fara kaza sai ya dire shi, ya san abin da yake yi, ya san abin da yake yi. To zaman tsangaya a hannun malaman tsangaya cikin talauci, iyaye su ɗau nauyin tsangaya ya fi alheri ga malaman tsangaya akan gwamnati ta shigo. Duk da gwamnati ta shigo tsangaya, malam, tsangaya ta gama rushewa. Wannan ita ce gaskiyar da muke faɗi kafin mu mutu. Duk da gwamnati ta karɓi tsangaya hannun masu tsangaya, tsangaya ta mutu. Tsangayar ƙur'ani ko ta allo. Don haka ba alheri ba ne gwamnati ta shigo harkar tsangaya, amma ana nuna kama alheri ne saboda abu ne da ake zama da mu a ce haka ake so ku je ku faɗa, amma hakikatan manufa ake da ita. Me wannan tunanin ya je ya duba yadda aka zo aka tadda ƙasar nan, ya ishe ka wa'azi. An tadda ƙasar nan muna da system of governance. Ko da Turawa suka zo, muna da sarki, muna da hakimi, muna da dagaci, muna da makera, muna da masaka, muna da mahauta, muna da majema, duk abin da ka sani muna da shi. Muna da wanzamai, muna da tsare-tsare, alƙalai, muna da kotuna, akwai prosecutor, akwai duk abin da baka tsammani. Kai hatta lauyoyi muna da tsarin wanda za su tsaya maka in baka da bakin kai magana, za su yi magana madadinka. Duk akwai sa tsarin musulunci. Da ana so a ba mu ilimin zamani, sai kawai a ba mu ilimin a tafi. Amma da yake tsangayun ake so a rusa, makarantun zauren da ake karatun addini na gaske, ba karatun, hatta karatun certificate shine ya kai gwiwar addini ƙasa. Ba abin da ya kashe addini irin wannan karatun na certificate wanda ake cewa daktawa ne da profesowa ne. In dai da karatun Islamic studies ne kadai a makaranta, ba ka fahimtar musulunci, wallahi ba ka fahimtar musulunci. Ai mun yi ne kuma mun san ba musulunci a gurin. Shi kan shi rubutun da aka yi akwai kurakurai, amma shi mutum zai karanta, ita kuma a wurin gwamnati shine malam. An lura? Mai da karatu bisa takarda, cewa wanda ke da takarda shine malam, malam an gama kashe musulunci. Amma dai mu je zuwa tafiya ta tafi. Shi yasa daga cikin alamun ɗauke ilimi, za a ɗauke masu ilimin su ta mutuwa, daga nan sai jahilai su rage.
Kawai ka je ka yi Islamic studies, ka tambayi ɗan Islamic studies da ka sani a duniya wanda ya digiri ko PhD a komi, wane littafi aka taɓa saukewa a wata makaranta, wani high institution, wani institution, wane littafi aka taɓa sauke mishi ko da ƙawa'idi, min gilafin ila gilafin, daga bango zuwa bango? Amma in ka je karatunmu na zaure, wani ya sauke Ahalari ya fi so 100. An lura? Shi yasa malaman zaure za ka je ka ga wani yake shingida haka, kana karatun Risala yana duba bakin nan, kana karatun Askari ya ce duba bakin, domin shi bakin ya zauna, ya zauna, ya zauna. Amma a wurin wanda suke 'yan duniya, wannan jahili ne, wannan wawan mai 'yar takarda shine mala. Eh, an lura? Haka kuma za ta bi. Eh, ce ina wanda ya karatu kuma za ka samu ya iya sa hula, ya zo ya cakara hula, ya cakara riga, shi ne malam. Ya san makaryaci ne shiga malam ɗin can, amma saboda neman duniya. Da haka abin da shi ɗan uwa yake faɗa, wai ba a saka ba, a'a, ana sane, bai sakuwa ne, bai yiwuwa. Ai yaƙan musulunci suka yi, sai da suka kashe sarki Attahiru. Musulunci shi yaƙarsa aka yi, aka dasa wannan tsarin. Ilimin boko ne aka kawo, amma ba bokon ba ne, akwai wata manufa a bayansa. Na yi wata muhadara, daga ciki sai muka taɓa wani topic wanda ake cewa at-tadakhulu fi manahiji ta'lim. Daga cikin abin da za su yi mana illa akwai shishigi a tsarin karantarwarmu, at-tadakhulu fi manahiji ta'lim. Za su yi mana shishigi a cikin tsarinmu na karantarwa, tsare-tsaren syllabus ɗinmu, za su fatattaka ilimin daga nan, to za su yi mana wannan. Sannan daga cikin abin da za su yi, za su mai da mutane su nuna ma cewa addini abu ne, abu mai wuyan koyo ne, addini yana da wahala, larabci yana da wahala, kaza yana da wahala, kaza yana da wahala, kaza yana da wahala, har su cire shi daga cikin zukatanmu. Ya kamata kowannan ballin da zan tuna, iya wannan ballin kawai in karanta mana shi muji. An lura? Da gangan suka yi. Shi yasa kaga mu yanzu ai daga cikin lalacewa, injiniya ne amma bai iya ko ashana ba. Mechanical engineering ya karanta, motar shi ta lalace, bai iya gyarawa, sai dai ruga kira wannan yaron da ka gani cikin dauda, dan practical, shi dan theory ne. Dole ya ruga kira da za gani dukun dukun, yana zuwa ce ta da motar muji, yana ji sai ce kaza ne, jin ƙara kawai ce kaza ne. Don Allah, waye injiniyan gaske? Wanda ya tada motar da ta mutu ko wanda ya riƙe katon takarda? Amma waye a ofis yake sata kuɗin ƙasa? Mai takarda. Ko ba haka ba ne? Mafi yawan gidajen da ake ginawa, akwai gidan da za a gina shi har a gama hawa kaza, wanda bai je boko ba ko rana ɗaya shi ya gina shi. An lura? Ba mu ce laifi ba ne, amma mu abin da aka cire mana a ilimin mafi yawa an ban mu da theory, an cire asalin practical, wanda practical shine mai ilimi. Duk yadda muka karatun alwala a littafi, in ba mu zo mun ɗabbaka alwala ba, ina alwala? Duk yadda muka karatun sallah a littafi, in ba mu zo mun yi sallah a aikace ba, ina sallah? Duk yadda muka karatun sallar gawa, idan ba mu zo mun yi a aikace ba, ina ilimin yake? Ashe yi a aikace shine me? Shine ilimi. Shi yasa Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, saboda aiki ne a aikace. Annabi da ya zo zai yi aikin hajji sai ce khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku dalla dalla daga wurina, fa inni fala'alli la alqakum ba'da ami hadha. Annabi yana koya mana sallah kamar da ke koya mana Fatiha daga cikin sura Alqur'ani. Da haka abin da dan uwa yake faɗi matsala ce muhimmiya, amma zaton da yawa daga cikin musulmi shine wai me yasa ba a sa shi cikin tsari ba na ƙasa? Madalla da ba a saka ba. Idan aka sa, addini zai koma hannunsu.
Sai malam, game da wannan ciyarwa ɗalibai. Su almajirai su ma 'yan ƙasa ne. Shine ake ganin cewa wannan tsarin na budget wanda yake under SW, kuɗaɗen da ake bayarwa, su ma ya kamata.
'Yan ƙasa ne.
Almajirai 'yan ƙasa ne, ya kamata.
Na gane maganarka.
Yanzu da aka yi gina wannan almajiri school na wanda World Bank ya taimaka. Ni ina cikin architects ɗin da suka yi.
Na dai fahimce ka.
Sauran Tsarin har da 'ya'ya mata ma ana so a musu hostel ɗinsu ko don
An ma yi lokacin Jonathan.
Eh, to yanzu an ƙara yin wani.
Alhamdulillah.
To tun da su ma 'yan ƙasa ne, ya kamata a ce suna samun wato wani fanni na daga cikin abubuwan da ake yin budget.
Wato ya zama suna morar ƙasa.
Suna mora, eh.
Wato matsalar malam, wala abin da kake faɗa da za a yi ai haka yake, amma hakan yana yiwuwa ne a daular da take da musulunci, daula ta musulunci. Idan da daula ce islamiyya, ai kafin a fidda wa ciki ₦10 an fidda wa ƙur'ani ₦100. An lura? Amma yanzu in ka lura, ai musuluncin ake yaka. Ƙasar da aka cire a jami'a cikin naira, sai an faɗa maka musulunci ake yaƙa. Ƙasar da duk wani abin da ke da alaƙa da musulunci sai an, yanzu fa an kashe Arabic schools saboda kawai 'yan kudu ba su da interest, saboda kawai Kirista ba su so. Kenan abin da Kirista bai so mu ba mu so, haka abin yake. Amma an cire shi. Arabic schools nawa ka sani yanzu? Waɗannan yaran da suke 'yan ƙasa ba kaɗai wai sun cancanci a yi musu almajiri school ba. Yaro nawa ne yake yawon bola? Ba ɗan ƙasa ba ne? Mahaukaci nawa yake bai da haƙƙi a ƙasar? A ɗauke shi a kai shi asibiti? Yaran da suke yawon bola ba su da haƙƙi? Me yasa ba za a ɗauke su ba? Wannan abin da kuke fushin a yi, idan da za a yi saboda Allah, to abu ne mai kyau. Amma marhalar da muke, stage ɗin da muke yanzu, zai fi kyau mu musulmi mu ɗau nauyin abu. An lura? Mu rabu da waɗancan. Hatta World Bank yana baka ₦10 ne da hannun hagu, yana karɓa ₦100 da mai da hannun dama. Idan yaro ya tashi fitowa daga tsangayar da gwamnati ta gina, tsangaya 'yar gwamnati, da ya tashi ba zai fito a almajirin tsangaya ba, shi ma zai fito ne a ɗan duniya ɗan duniya. Ko kafin ya fita an canja tunaninsa. Wato wancan abin na shirye-shiryen sharrukansu zan so ku karanta shi. Wani lokacin ina faɗan wa'in abubuwa sai in riƙa cewa, ah, wai wannan abin ni ne nake karanta shi ni kaɗai ko jama'a suna karantawa? Ya kamata mun san abin nan. Wannan abin da kuka ga ɗan uwa yana magana ba ƙaramin abu ba ne. Wannan magana da kake na Qur'ani abin nan almajiri, ni nan da kake gani wasu abubuwan na shiga ciki da ni ake yi ma. Amma ai kwakwalwata ba ta yi lalace wanda zan kasa gane abin da ke ciki ba da manufar da ake da ita. Har gobe duk wanda ya san ni, in baka ce ni ne gaba ba, to zaka sani cikin manya-manyan masu ƙiyayya da bara. An lura? Ni na tsani bara. Abinda ban yi bara yana daga cikin wulaƙanta ɗan adam. A ce ya tafi ya bara yana yaro ƙarami. Ko ɗazu wasu yara muna da safen nan muna zaune a sun zo suna bara a wani gidan biredi. Yaro ɗan ƙarami wandonsa ya yayyage da roba a hannunsa, ba ya da takalmi a kafarsa, malam sai hawaye ya zubo maka. Yaron nan fa uba ya haife shi. Eh? Yaya uban suka yi da Allah? Saboda Allah. Ba wani alkawari tsakanin mahaifin da Ubangiji? To yanzu ya turo shi haka. Akwai adalci ga yaron? Don haka wannan barace-baracen da kake gaba zai kai mu ko'ina ba. Makaranta da muke ta muku bayani yau da gobe yau da gobe, har muka ce muku Allah ya taimake mu an gina mana santa. Duk da wurin bai ishe mu ba yadda muke so, amma a haka na kukuta na buɗe ɓangaren bodin na kwana, kuma masu wahalan su nake ɗauka, su ne ƙananan yara. Iyaka ka ce wanki ko ma ɗauko mai ma yaran wanki, iya firamare ne. Yanzu haka na buɗe ɓangaren yara, ina da ɗalibai yanzu haka nan suke wuni nan suke kwana, su je boko a tashi da azahar, su zo su ɗan huta, su ci abinci, su koma islamiyya, su tafi hadda Ƙur'ani, a yi karatun asuba da suna hadda, a yi karatun dare da suna hadda, duka dai suna nan. Duk yaron da ya samu ya gama firamare a nan, tun da iya ƙarfin mu kenan, nan gaba in Allah ya ba mu har sakandarin sai mu yi. An lura? Waɗannan yara yanzu kowane yaro zai samu uniform biyu na islamiyya, uniform ɗaya na hadda, uniform biyu na boko, da kuma uniform ɗaya na sport. Shine ka'ida. Kaga shi da kenan. To wannan su zai amfani da su a cikin wannan shekara. Duk littafan da yake buƙata za a sai mai, duk abinci da aka ci shi ma zai ci abinci sau uku a rana.
Inda wani abin da aka ci na kwalama, shi ma gwargwado zai ci, bi ma'ana ba zai bara ba. Wannan tsarin shi muke so a kai tsangaya, kuma ya zama ba gwamnati za ta yi ba, a'a. Mu matsalar mu da gwamnati shine tsoma baki a cikin affairs ɗin addini. Mu abin da ba mu so gwamnati ta riƙa tsoma baki, don gwamnati a cikinta akwai ɗan iska, akwai arne, akwai wawa, akwai ɗan giya, akwai salihi, akwai musulmi, akwai mumini, wato hanjin jimuna ne. Su wa'annan mutanen gurɓata da ke ciki ba su iya taruwa su yi abin da ya kamata. So don haka mu riƙe addinin mu, ya gagare mu riƙe shi? Bai gagare mu ba. An lura? Yanzu idan ni as individual, ni kadai na iya kawo tunanin a kawo yara su yi makarantar firamare. Kwanan nan an kawo yaran da ga yaro ya girma amma bai iya ABCD ba, bai iya huruf ba. Wannan ba matsala ba ce ba, Allah ya sa yanzu an kawo shi ba. To za aikinmu ne mu nema extra lesson waɗanda za su ɗago su, su iya zuwa kafaɗa da kafaɗa da waɗanda suka daɗe, su tafi tare. Ko ba haka ba? Tun da yanzu an zo da yaran, ƙalubalen da ke kanmu, idan da yanzu za ka ɗauko naira miliyan 100 ko biliyan kaza ka bani a harka addini, zan iya nitsar da ita ta shige. Amma addini gata, yaro ya koyi addini na ilimin zamani, ilimin addini, ya zo da tsare-tsaren da ya kamata, duk za mu iya yi. Amma matsalar da aka samu, al'ummanmu tana da rowa har ga karan kanta. Yanzu nan uba ne ya haifi ɗa, ya bar shi a titi, wando a yage, duwawunsa a waje, ƙafarsa ba takalmi, duk ta yi faso. Ɗan ƙaramin yaro bai wuce shekara 7 ba yana yawo a titi. In ka ce kana ai yaran ne ake haihuwa ba ka'ida, ba haka ba ne. Su wa'annan su ake kira irresponsible parent, iyayen da ba san mutuncin kansu ba, ba san darajar 'ya'yansu ba. Ba muna faɗin wannan dan alfahari ba. Banda 'ya'ya na ciki na 37, banda su ina da wasu 'ya'yan kuma baina can, wancan huɗu, wancan biyu, wancan kaza, wancan, duk suna ƙarƙashin ci da sha, kuma suna karatu, duka suna zuwa karatu. Wani lokaci in na fara sayan sandal, kamar in ce wayo Allah, sandal kawai. In na fara sayan safa, in na fara sayan littafi, sai ka ɗauka kuɗin kamar haɗiye ma ake. Sai ka gama siyan exercise book, kai ta saya, kai ta siya, so su ce ba mu samu ba. Amma tun da na sa zuciyata zan yi, akwai taimakon Allah ciki ko babu? Kai da ka ga yanda nake anakan lahu mai wa'azi, ka ga aikin da nake, wallahi ka san ba ni ke ba, Allah ke yi. An lura? Ko bashi ka ci, in Allah ya duba zuciya kana niyyar biya, zai taimake ka ya biya maka bashi. Matsalar mu shine rashin zuciya da rashin yi da gaske. Matsalar mu da gwamnati shine duk abin da ta tsoma kafa ta lalata shi. Shi yasa muke tsoron shiganta. Duk abin da ta shiga sai ya lalace daga asalinsa, saboda wasu da za su shigo da mummunan niyya. Amma maganganunku suna da mahimmanci ƙwarai. Akwai abin da ba zan iya faɗa ba fiye da haka saboda yanayi na yawa halin da ake, ba zan iya faɗi ba. Amma me, akwai lauje cikin naɗi. Allah ka gyara zuciyarmu. Da haka in za mu ɗauki nauyin 'ya'yanmu, mu ɗauki nauyin 'ya'yanmu. Malaman tsangaya kullum ina ba su shawara, duk wanda ya kawo ɗansa a yi ta'awun. In yana gidansa a ajiye ba zai ci abinci ba? To ka kawo abincin shi, ko ba haka ba? Ya huta zuwa me? Bara. Mu abin da muke magana kenan, yaro ya zauna ya karatun allo. Kai da yaro zai zo duniya bai karatun boko ko ɗaya ba, amma ya yi karatun allo, alhamdulillah, ai mu ya tare mana wani gefe. An lura? Ba matsala ne ba in baka so sai yayi wancan, duk da zamani ne ka bashi dama ya yi din dan ya samu shi ma tafiya da zamani. Amma ko da nan ya tsaya kadai yayi daidai. Amma me, ka ɗau nauyin ɗanka. An lura? Ka ɗau nauyin ɗanka. Yanzu waɗannan yaran da suke ƙarƙashina, akwai wanda so uku ana kai shi a mai allura, yana da yawan zazzaɓi. Da ya fara zazzaɓi za a kai shi, sai dai ga an turo min an kai shi asibiti, abin nan wajen allura ya ci kaza, inda ake kai su. Kaga wannan shine kula da mai da amana. Kamar yadda in yara na ba su da lafiya zan kai su a yi musu mai allura, shi ma wannan menene, ya zama ɗanka tun da yana ƙarƙashin kulanka. Ko iyayensa suna nan ko ba su nan, shi Allah da kuka sa a tsakiya bai ganin ku?
So mutum zai abu yayi don Allah, kuma ya zama zuciyarka kai mai makarantar ko mai karantarwa, zuciyarka shine ya za ka haifar da al'umma na gari, ba me za ka samu ba, ya za ka haifar da al'umma ta gari. Kar mu manta wannan majalisin namu da muke gani fa, mu muna ga kaman ba komi ba, wannan majalisin fa shi yake riƙe da waccan makaranta da ake yi wurin 'yan gudun hijira. Kusan ƙarfin nan gurin shi ke tallafe da wannan gurin, da tuni labarinsa ya wuce. Wuri ne da zaka je ga mutane ba addini ba alamun shi, amma daga ran da aka kafa makaranta har yau matan aure suna roƙon mu a buɗe section na matan aure, mun kasa, domin na yaran ma ya kasa rukuwa. Amma alhamdulillah tunda har yau dai bai tsaya ba. Ƙalubalen da ke gabanmu ya wuce yadda ake tsammani. Wani abun kawai muna tankaɗawa ne a tafi. Allah ka gyara zuciyarmu, ko muna roƙon Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Waɗannan afkar da kuke da su, tunanoni da damuwan musulunci, shine abin da muke da shi na hope da muke da shi na nan gaba. Tunda kuna cikin ayyuka na gwamnati, kuna wuri sassaƙe daban-daban, kuma kuna sauraron karatu, kuna jin asalin damuwar, muna sa ran rana za ta zo da za ku canja lamurra da yawa. Shine fatanmu da ku. Lokaci zai zo da za ku canja. Shi yasa ni ban taɓa cewa duk abin da ake jam'iyyar matasa ku je kuna ciki, PDP ku shige, APC ku shige, NNPP ku shige, mai wane ne, mai alade, mai kare, duk ku shiga. Me yasa? Saboda a inda kake in dama ta bayu zaka taimaki Islama. Tare da cewa in ka shiga duk wani tsari, kafar ka ɗaya na ciki, kafar ka ɗaya na mai na waje, kunnen ka ɗaya na ciki, kunnen ka ɗaya na waje. Can kana jin me ake faɗa, nan kuma kana jin me muke faɗa, sai kai balance. Matsalar babba ce. Yawwa, kawai ka je ka duba yadda aka yi aka kashe su Sardauna, sun ƙi yin abin da ake so ne. Amma wallahi wani mutum ƙarya yake yi ya kashe su Sardauna, Ingila ta ƙyale shi. Wallahi ƙarya ne. Tunda yaran Ingila, ita Ingila ta ɗauke su, ta musu tarbiyya, ta ba su ilimi, ai ta zo ta ɗora su a inda ta ɗora su, kuma ta ɗauki mulkin ta danƙa musu. Sun ƙi yin abin da take so ne 100%, suka aiko waɗannan yaran su hallaka su. Ku je ku hallaka su, ba abin da za a yi. In banda haka ka isa kashe prime minister, ka yadda gawo shi kuma a ƙyale ka. Waɗanda ba a so a hallaka su ba, a gaya musu ba ku gudu ko ba a yi ba. Ai a barka za cikin gashinta, wata magana aka ce za a yi ta bata daɗi. To kuma ba su Sardauna ba, ku je ku biyo waɗanda suka biyo baya. Duk wanda yake da niyyar yi wa ƙasarsa abin alheri, ya gyara iliminta, ya yaƙi, domin su da corruption ɗinmu suke ci suke sha. To idan wani ya zo zai yaƙi corruption ɗin, za su yaƙe shi ta inda baka zato, sai sun karya shi. Sun fi son mu zauna a haka don mu zama bayi gare su har abada. To wannan gabar da yau ku hana ni karatu, amma maganar ku tana da muhimmanci. Eh, Allah ka gyara zuciyarmu. Bari in samu matsaya sai in tsaya. Yake cewa masu shan giya, masu barin sallah, sai ce la'abina bil ka'abati, masu wasa da irin su lido da 'ya'yan daraɗin nan lalatattu, raƙadina anil atamati, waɗanda suke zama ana isha'i suna kallo, ba ruwansu da sallar isha'i, atamat. Mufarratina fil ghadawati, waɗanda suke sake game da ainihin sallolin rana, taraki da juma'ati, waɗanda suke ƙyale juma'o'i. Ai ka san akwai gwamnonin da aka shaida ba su zuwa juma'a. Gwamna ne yana jiha a rasa ina yi juma'a. Ko da gidan gwamnati in kana tsoro kai masallacin juma'a a ciki mana. Amma a ce gwamna ba san da ya juma'a ba, ko sanata kaza ko wane kaza ba san da yake ba, abin da ya dame su. Juma'o'i ka kusan babu wanda zai bar juma'a uku da gangan face ya zama tantagaryen munafiki. A duk mun san wannan karatu. To an yi yadda ba za a yi juma'a ba. Summa tala hadhihi al-aya, ya karanta wannan aya, fa khalafa min ba'dihim khalfun qada'u salata wattabu'u shahawati fa sawfa yalqawna ghayya. Kamar lokacin ya kalle mu go, to sai mu tsaya a nan gurin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.